Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ni Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce, a ci gaba da tunanin da take yi, Zinatu ta tuno ranar farko da Ila ya shigo ɗakin aurenta da nufin abin da al'adance ake kira da sayan baki. Idanuwanta a buɗe, hawayen takaici na gudana bisa kumatunta. Ya shigo ɗauke da wata leda wadda bata san abin da ke ƙunshe a cikinta ba. Amma babu ko tantama gasassar kaza ce da kwalayen tataccen lemon roba. Ta gane haka ne a wan shekare da ta ba da su kyauta ga wasu ƙawayenta da suka kawo mata ziyara. Yanzu kuma za mu ci gaba. Ku biyo mu.
Zinatu, Zinatu, matar gwamna, Zinatu.
A wannan ranar babu hikima da dubarar da Ilu bai yi mata ba don dai samu damar shawo kanta, amma ina, ta yi nisa, kiransa ba zai isa kunnuwanta ba. Ta tuna yadda yake sanye da wasu sababbin kayan barci masu kyalkyali, riga da wando. Duk da cewa masu kyau ne ko masu tsada, amma ba su yi masa kyau ba a ganinta, saboda Ilu dai gajere ne kamar inuwar kashi. Kamar yadda take kallonsa, don haka ba kowace sutura ke yi masa kyau ba. A lokacin sai tunanin Mamman Abu Mamman ya bijiro mata. Ina ma a ce shi ne ke cikin waɗannan kayan barcin a wannan daren? Ai kuwa da na samu abin da ake kira farin cikin rayuwa. Maganar da ta bijiro mata kenan a zuciya, ta ayyana haka ba tare da ta furta kalamai ba. Ta tuno lokacin da ya matso wajenta ya durƙusa bisa tabarmar da take zaune kanta wadda ke gefen gado. Amarya, ina gajiyar biki? Ina fatan za ki mance da duk wata rashin jituwa da ta faru. Ki ɗauke ni a matsayin mai ƙaunarki na zahiri, in ji Ilu, yana magana cikin sanyin murya kamar mai lalama. Ita kuwa Zinatu sai ta ji kamar yana zaginta ne. Ƙanshin turaren da ya fesa a wannan daren, duk da cewa mai tsananin ƙamshi ne kuma mai tsada, sai ta riƙa jin kamar yana warin kashi. Bata ce masa uffan ba, ta dai ƙura masa ido kawai, kuma ta kasa motsawa daga inda take zaune kamar wacce aka ɗaure. Ya yi maganarsa, ya yi lalamar, ya yi mata alƙawarin abubuwa da yawa, amma ko kallo bai ishe ta ba. Ki kwantar da hankalinki, na yi alƙawarin zan ba ki farin ciki a rayuwa. Babu abin da za ki nema ki rasa a wurina, sutura, abinci, kayan daɗaɗa rayuwa. Kenan gaba har mota zan saya miki madamar kika bani haɗin kai muka zauna lafiya cikin aure. Ilu dai bai haƙura ba, sai sake dubara yake da nufin shawo kan matarsa. Ita kuwa Zinatu ko gyauzo, domin kuwa ba ta taɓa sanyawa a ranta cewa za ta iya zama da Ilu ba a rayuwar aure. Ita a ganinta zamanta da shi kamar zaman annabi ne da kare. Ba za ta taɓa saɓuwa ba, wai bindiga a ruwa. Hakika a yadda take jin labarinsa zai iya yi mata duk wani abin daɗawa muddin dai kuɗi na sayansa. A yadda ta ji labari, baya ga cewa Ilu na aiki ne a ma'aikatar kuɗi ta jihar Katsina, inda yake samun kuɗi kamar ɓarnar iska, kuma yana da dukiya mai yawa wacce ya gada daga mahaifinsa. Kamar yadda labarin ya tabbata, Zinatu ta gano cewa mahaifinsa shi kaɗai ya haifa a duniya, kuma babban mai dukiya ne, wanda ya mutu ya bar masa tsagwaron dukiya. Ta ji labarin cewa wannan dukiya ce ma ta sanya shi cikin halayen alfasha da gadara, inda yake auren mata yana saki, babu kai babu gindi. Haka kuma wannan dukiya ce dai ta sanya ya kasance babban mashayin giya, mai almubazzaranci da dukiya, wanda yake bushasha da dukiya a kowace rana. An ce duk lokacin da ya je otel, tebura yake haɗawa na abokai mashaya waɗanda shi ke saya musu giya har zuwa talatainin dare. Makaɗa da mawaƙa kuwa sun mai da sunansa ya zama ruwan dare a cikin birnin Katsina. Yana yi musu ruwan kuɗi kamar me. Zinatu dai tana ta ninkaya cikin tunanin wannan baƙin yanayi, baƙin ciki da yanayi da take ciki.
A yanzu ne ma ta sake tuno da wata hikima da Ilu ya ɗauka na yadda zai ciwo kanta, inda ya ɗauko wata mata a matsayin sojar haya. Matar da aka ce ta ƙware wajen iya lallashi da tanƙwasa ra'ayin mata masu kafiyar ƙin mazajensu kamar Zinatu. Matar nan sai da ta ɗauki tsawon makonni 2 tana abu ɗaya, amma Zinatu ko alamar karyewa ba ta yi ba, balle ma ta yi irin abin da 'yan duniya ke kira da wai ta ba da bado. Idan dai bado ne musamman na kogin Zinatu, to ya zama sai gani sai hange ga Ilu. Domin kuwa a yanzu ne ma Zinatu take jin daɗin waƙar nan ta 'yan matan amarya da suke rerawa suna cewa: Yarinya kar ki ba da bado, in kin je kar ki ba da bado, cicije kar ki ba da bado. Yanzu ne ma ta ƙara gane amfanin wannan waƙa, domin a yanayin ta samu kanta a ciki na ƙin jinin Ilu ma'aikaci, ji take ma kamar don ita kaɗai aka rera wannan waƙar. Duk da cewa ta daɗe da sanin cewa tsohuwar waƙa ce da ake rerawa tun kafin iyayenta su zo duniya. To amma kam ita dai waƙar nan ta dace da yanayin da take ciki, kuma ta bi umarnin waƙar. Ta ɗauki waƙar nan kamar wani sahihin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito. Idan dai bado ne, muddin dai nawa ne kuma mallaki na, to ko ya fi ƙarfin Ilu, ko da kuwa za a yanka ni ne. Maganar ta furta kenan ita kaɗai kamar zautatta a lokacin da tunaninta ya ta'azzara. Masu saurare, yau ma anan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi da Zinatu matar gwamna. Sai kuma ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta A Taskar Gizago.